Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 41. Bismillahir rahmanir rahim. Don ita kanta ta yarda da cewa Salma mace ce, idan Aliyu yana ganin ta to ita kanta ba abin da zai yi da ita, saboda ta burge ta ba kaɗan ba. A take ta ji ta yi da ta sani bata aikata abin da ta yi ba, ko don ta rayu da gwarzon miji irin Aliyu, saboda ta sha wasafa ma kanta ba ƙaramin jarumta zai yi ba a wajen raya sunna, shi yasa ma ta nace da son shi. Nan take wani kuka ya kubce mata, ta dafe bakinta. Su Abba suka tafi suka bar Asma'u da Hafsat, Sadauki da Aliyu da Auwal, sannan Sadiya. Aliyu ya fakaici idanun jama'a, ya sa ƙafar shi ya take Sadiya da takalmin shi har sai da ta yi ƴar ƙara. Da sauri ya ce, "Lafiya?" Ta girgiza kanta ta ce, "Ba komai." Sannan suka rankaya suka koma. Aliyu ya musu jagora suka shiga har Sadiya, suka dubo Hajiya da ke bacci sharƙaf abinta, sannan suka ajiye mata kulolin abincin su suka fito waje. Asma'u ta kalli Hafsat ta ce, "Mai ciki, yaushe zaki haifo mana bebin mu?" Hafsat ta harare ta ce, "Rainin wayo, ke ma kin san ai sai kin riga ni haifuwa." Asma'u ta ce, "To Allah Ubangiji ya sauke mu lafiya." Hafsat ta ce, "Amin. Ita ma Basma an ce ciki ne da ita ko?" Asma'u ta yi dariya ta ce, "Wato an ce ma ne baki tabbatar ba. Alamu sun nuna baki da zumunci Hafsat, saboda ina jin baki ma taɓa zuwa gidanta ba." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Sa'idaniya, to ai zan je ne ko." Daga nan suka ci gaba da hirarsu har Sadauki ya yi sallama da Auwal suka tafi. Auwal ma ba su jima ba suka bar asibitin. Bayan sati ɗaya Hajiya ta ji sauƙi sosai har ta fara tafiya. A kullum sai Abba ya je ya dubo ta. Kunya kamar ta nutse a ƙasa idan ta tuno da irin abubuwan da ta yi musu a baya. Duk da ya je sai ta roƙe shi akan ya yafe mata abin da ta yi mishi. Don ko Alhaji Hamza da ke mijinta bai zuwa ganinta a kullum irin yadda Abba yake zuwa. Yau ma da ya je tana kuka tana roƙon shi akan ya kawo mata Salma ta roƙe ta gafara ta. Abba ya ce ba komai, ta yafe mata, ta daina tada zancen. Zuwa lokacin Aliyu ya sa an gano masa Azanto, ya miƙa hukumar 'yan sanda a hannu, ya ce su yi ta gana masa azaba har sai ranar da ya neme su. Aiko suka dinga horon shi horo mai tsanani. Ita kuwa Kulsum shirun da ta ji na Sadiya ya yi yawa ya sa ta je gidan don ta ji ko lafiya. Aka yi rashin dace Aliyu yana nan. Ta yi ta rabka sallama ta ji shiru, aiko sai ga ta har ɗakin Sadiya ta ɗau ta tura ta ji ta a buɗe ta faɗa. Sadiya da ke rufe a store tana jin muryarta ta fara kiran sunanta, amma ina, ba mai jinta saboda uƙubar da Aliyu yake gana mata ya sa kukanta muryarta a sheƙe. Aliyu kam yana jin muryarta ya gano ita ce, ya fito. Ko da ya zo sai ya ga takalminta a ƙofar ɗakin Sadiya. Da sauri ya koma ya ɗauko bel ɗin shi mai shegen kauri ya shige ɗakin na Sadiya ya kulle da makulli. Kulsum ta waigo tana shirin yin magana ta ji saukar duka ta ko'ina aika mata yake yi. Tun tana dauriya har ta dinga ƙwarara ihun neman ceto. Sadiya da ke store sai jin ƙarar Kulsum take yi. Aiko saboda tashin hankalinta ya ƙaru sai buge-buge take tana gwara kanta a jikin ƙofa. Sai da Aliyu ya yi wa Hajiya Kulsum tiɓis sannan ne ya jiyo bugun ƙofar da Sadiya take yi da kanta. Da sauri ya je ya rufo ƙofar don kar Kulsum ta tsere, ya buɗe Sadiya ya jawo ta ƙi ya kai ta ɗakinta inda Kulsum take ya jefar. Sadiya ta da gudu ta faɗa jikin Kulsum tana kiran sunanta ganin irin dukan da Aliyu ya yi mata. Amma ina, Hajiya Kulsum kam ta jibgu iya jibguwa, baki da hancinta sun fashe sai zubar jini suke yi. A haka ya kira 'yan sanda da suka zo ya ce su je da ita su tsare masa ita, sannan su yi ta gana mata azaba har sai ya neme ta. Ai kuwa Sadiya ta haukace tana ta kuka tana ta kuwa wai ba za a je da Kulsum ba, amma ina, wata 'yar sanda ta ciro ƙugun Kulsum tana tafe tana layi suka jefa ta a mota suka tafi da ita. Sadiya tana tsugunne tana kuka na fitar hankali. Aliyu ya ƙara jawo ta ya kai ta ma'ajiyar store ya rufe ta, sannan ya faɗa kan kujera ya ce, "Ke ma shegiya, da na gama aiki da zan yi da ke zan haɗa ki da ita in maka ku a kotu da hujja mai ƙarfi da take hannuna, don ubanku duk sai kun ɗanɗani zaman gidan yari wallahi." Satin Hajiya 2 ta murje sumul ƙalau, tamkar bata taɓa yin ciwo ba, sai dai ciwon zuciya da ke damunta a sanadiyyar cin amanar da Kulsum ta yi mata, sannan ƙarin haushi da suka mallaka mata Aliyu har ya bijire ma umarninta.
Da ta bashi akan ya saki Sa'adiya, amma ya kafe kaf ya ƙi rabuwa da ita saboda baƙin ƙullin da suka yi masa. Tausayin shi ya kama ta, sai ga hawaye suka zubo mata akan fuskar ta tuno mugun ganin da ta yi na abin da ta ga Sa'adiya suna aikatawa da kwartonta. Ai kuwa ta faɗa zurfin tunani na abin da ya dace ta aikata. Jiki ba ƙwari ta tashi ta nufi sashin Anty Amarya, inda Daddy ya koma da zama, saboda tun da ta dawo gidan bai ma sake zuwa ya ji ya jikin nata ba. Duk da ta ji zafin wannan ko in kula da yi mata, amma ta baiwa kanta haƙuri ta ƙyale. Anty Amarya ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin Hajiya a sashinta. Ta tarbe ta cikin mutunci tamkar ba wata 'yar tsama a tsakaninsu. Daga nan Hajiya bata yi nauyin baki ba wajen roƙon Anty da ta yafe mata. Cikin mamaki Anty ta ce, "Ba komai, Allah ya yafe mu baki ɗaya." Hajiya Zulai ta ce, "Amin." Daga nan Anty ta kira su Zee, suka fito suka gaida ta tare da yi mata ya jiki. Bayan sun tsune, Hajiya ta ce da Anty ta sanar da Alhaji wurin shi ta zo. Ai kuwa Anty da hanzarin da ta je ta faɗa masa, ya ce da Anty ta ce ta shigo. Bayan Hajiya ta samu ta zauna, zuciyarta a raunane ta fara baiwa Alhaji haƙuri akan don Allah ya yafe mata duk abin da ta yi masa. Daddy ya ji daɗin shiryar Zulai a zuciyar shi, ya yi ta saka ma Aliyu albarka, sannan ya nuna mata ba komai, ya wuce, sannan ta kiyaye gaba kar ta sake yi. Ta yi alƙawarin insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Shi ma ya roƙe ta yafiya akan hana ta kwanakinta da ya yi, amma ya yi mata alƙawarin zai ranka mata tsawon kwanakinta da ya yi a sashin. Anty ta ce da shi ba komai, ita ta yafe, Allah dai ya ba su haƙuri da juriya tare da zaman lafiya. Daga nan ta bijiro masa da zancen Aliyu, bata ɓoye wa Daddy komai ba, ta faɗa masa duk abin da ta gani da idanunta. Daddy ya shiga cikin jimami tamkar bai san da faruwar komai ba. Ya nuna mata sannan cikin muryar tausayi wadda ƙiris ta rage ta yi kuka ta ce da shi, "Don Allah ka saka baki Aliyu ya sake ta, kowa ma ya huta, don ko kaɗan ba su dace da juna ba, saboda ina jin tsoron kar ta kwaso masa cuta ta saka masa mu shiga uku." Daddy ya ce, "Aliyu fa ya faɗa miki da bakin shi yana son matar shi, da kin ƙyale, tunda har ya ji ya gani zai iya zama da matar shi a hakan." Hajiya ta fara kuka tace, "Don Allah ku raba shi da ita tun kafin ta haɗa kai da samarinta su kashe mun shi." Daddy ya kalle ta da damuwa akan fuskar shi ya ce, "Bari in kira shi yanzu mu je ko Allah zai sa ya canza shawarar shi." Abba ya ɗaga waya ya kira Aliyu ya ce ya zo, yana neman sa. Aka yi sa'a dama yana kan hanyar shi ta zuwa gida. Minti 5 a tsakani sai gashi ya zo. Ya yi mamaki sosai ganin Hajiya a ɗakin, amma ya waske ya zauna. Bayan sun gaisa, Daddy ya dube shi ya ce da shi, "Mahaifiyarka ce ta zo akan zancen matarka, shin zaka amince ka yi mata biyayya kamar yadda ta nema, ko kuwa har yanzu kana kan bakanka?" Aliyu ya gyara zaman shi, murya a marairaice ya ce, "Na san ta yi laifi, amma don Allah ina neman alfarma a bar ni da matata mu ci gaba da zaman mu, saboda idan na rabu da ita ban san wace mace kuma zan ƙara zama da ita ba. Za ta iya yiwu ma a je gyaran gira a tsone idanu, in je in kwaso wadda ta fi Sa'adiya mugun hali, amma idan aka yi haƙuri a hankali za ta gyara halinta, saboda zancen da Hausawa suke cewa da sabon gini gwara yaɓe." Hajiya kuka da take maƙalewa ya sauko mata tace, "Aliyu, yanzu ashe tsinanniyar matarka ta fi ni, baka damu da kashe ni da ta so ta yi ba kenan?" Aliyu ya maido da kanshi ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, Sadiya ta yi nadamar abin da ta yi. Yanzu haka da zan fito tana kuka ta ce da ni in roƙe ki ki yafe mata don Allah. Don haka ki yi haƙuri Hajiya, saboda in ma na sake ta to ni ban san wace mace ta uku ce zan ƙara aura ba, kuma za a ji tsoron aurata a ce ina da hali irin na auri zaki." Hajiya ta runtse idanu ta ce, "An riga da an shanye ka, ta ya za ka gane kam? Amma ka ce baka san wacce za ka ƙara aura ba. Ina Salma ne? Ko ka daina son ta har yanzu?" Aliyu ya zaro ido waje ya ce, "Salma? Ina, ai ni kam ba zan iya zama da ita ba a yanzu. Ko can baya ƙaddara ce Ƙaddarar aure ce ta sa na aure ta. Ai ni yanzu na gano ba ajina bace, Sadiya ce ita ce ajina. Me zan yi da ɗiyar kwaɗayayyu? Ni fa yanzu na san abin da ya sa aka liƙa min ita a baya. Saboda fa kawai Daddy idan ya rasu su yi amfani da ni su kwashe mana dukiyar mu. To ta ya zan yadda in koma aurenta? Ni kam a gaskiya ba zan iya aurenta ba. Haka kawai in jefa kanmu a matsala. Yana ƙare maganar a fusace ya bar falon. Hajiya tana kuka tana kiran sunan shi, amma ina, bai dawo ba. Aliyu kam dauriya kawai yake yi, yana shiga motar shi ya fashe da kuka ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah da mahaifiyata ta dawo ta kan hanyar gaskiya." Ya tada motar shi a guje ya bar gidan. Hajiya Zulai kam durƙushewa tayi tana ta kuka tace, "Allah ka yafe min zunubaina. Yau na ga sakayya tun kafin a je ko ina. Na yi sanadin jefa yaron kirki cikin haɗarin rayuwa. Ni Zulaihatu ina zan saka kaina in ji daɗi ne?" Daddy dai yana zaune yana kallon ta, sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta ɗago fuska tace da shi, "Don Allah ka bani dama, ina so in je gidan Alhaji Suleimanu in nemi yarinyar shi yafiya abin da na yi mata, don na san hakkinta ne, har da hakkinta nake bibiya ta, sannan gani ko Aliyu zai ji maganar shi ya rabu da wancan baƙar tantiriyar." Daddy yayi murmushi ya ce, "Allah ya kiyaye hanya. Dawa dawa zai zo mu raka Hajiya Zulai gidan su Salma don ban haƙuri." Ba ƙaramin mamaki su Umma suka yi ba ganin Kalsum a gidanta. Cikin zuciyarta Umma ta ce, "Yau kuma da me ta zo ne?" Mamaki ya kasa ɓoyuwa akan fuskar Umma saboda ganin Hajiya tare da Karime, amma idan aka yi duba da yanayin fuskokinsu za a gano cewa wannan zuwa daban yake da zuwan da ta yi watannin baya. A cikin fara'a Umma ta tarbe su. Bayan sun zauna aka fara gaisawa. Su Usman da Umar suka zo suka gaida ta. Hajiya ta fara waige-waige tana ina zata hango Salma, ta ji shiru bata ganta ba. Ta kasa haƙuri ta kalli Umma tace, "Ina ƴata ne ki? Ni kam ban ganta ba har yanzu." Umma tayi murmushi tace, "Tana ɗaki bacci, ina jin bacci take yi. Kai Umar, shigo ka tado ta." Hajiya tayi saurin cewa, "A'a, ƙyale ta tayi baccin ta, ai daman zuwan da na yi zuwan naku ne, ina mai gidan?" Umma tace, "Ya fita tun ɗazu, amma na san yanzu ya kusa dawowa." Hajiya tayi murmushi tace, "Allah ya dawo da shi lafiya. Akwai magana da na zo muyi da shi, don duk da dama can zuwan naku ne ke da Salma, na zo ne akan in roƙe ku yafiya akan abin da ya faru. Don Allah kuyi haƙuri ku yafe min." Umma tace, "Allah ya yafe mu baki ɗaya, ai komai ya wuce. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace gaba ɗayan mu." Hajiya da Karime cikin jin daɗi dukan suka ce amin. Daga nan suka ci gaba da hirar su tare da tambayar juna ina wane, ina wacce. Salma da ke ɗakin hirar su ce ta tada ta daga bacci cikin mamaki da ta jiyo muryar Hajiya tace, "Hajiya, gidan namu?" Ta yi tsaf tana yatsuna ido alamun tashi daga bacci. Karime tana hango ta ta fara aika mata da murmushi tare da maido da kallonta ga Hajiya tace, "Ga ta nan ta fito." Hajiya ta kai kallonta ga Salma cikin farin cikin ganinta tace, "Zo ƴata, daman wurinki na zo." Jiki a sanyaye Salma ta ƙarasa a ladabce ta gaida Hajiya, ta amsa cikin sakin fuska tace, "Zo nan kusa da ni in ji ɗuminki." Salma ta samu wuri ta zauna. Hajiya ta riƙo hannunta cikin damuwa tace, "Na zo ne akan na baki haƙuri akan abun da na yi miki. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min, kin ji?" Salma ta duƙar da kanta, wasu hawaye suka zubo mata a sanyaye tace, "Ba komai, ya wuce Hajiya, Allah ya yafe mu baki ɗaya." Hajiya ta ji saukar wani farin ciki a cikin zuciyarta tace, "Na gode ƴata, Allah Ubangiji ya saka wa iyayenki da alkhairi akan karamcin ku gare ni. Duk da tarin abubuwan da na yi muku na rashin kyautatawa. Na gode, na gode, Allah ya yi miki albarka." Abba da shi ke shigowa ya riga su cewa amin, sannan ya ƙaraso suka fara gaisawa da Hajiya, sannan ya shige ɗakin shi. Umma ta bi shi tana sanar da shi Hajiya tana son ganin sa, ya ce da ita ta shigo. Sannan Umma ta yi ta faɗa mata. Ai ko bayan shigar ta Hajiya suka fara wata sabuwar gaisawa, sannan ta ƙara bashi haƙuri akan abubuwan da ya faru. Ya nuna mata komai ya wuce. Ai sannan ta gyara zama ta fara sauko masa da ƙorafinta akan tana son ya shawo kan Aliyu ya saki matsiyaciyar matar shi, a dawo da auren shi da Salma. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Shi aure rai ne da shi, duk yanda aka so Da a kashe shi idan har kwanakin auren ba su ƙare ba, to sai dai ayi haƙuri kawai. Haka ki bi komai a hankali, ki daina shishshigi akan rabuwar aure. Idan har zaki bi shawarata, to da ki nuna wa Aliyu kina son zaman shi da matar shi. Daina zancen rabuwar su, ki bi shi da addu'a. Idan ba alkhairi auren nashi, Allah ya kawo mishi alkhairi, to insha Allahu zaki sha mamaki da ikon Allah. Hajiya jikin jinjina kanta tare da gamsuwa da maganar Abba. Abba ya ƙara sauke ajiyar zuciya ya ce, sannan a dawo da maganar auren Aliyu da Salma a yanzu, wannan ba hurumin mu ba ne. Nasu ne, saboda a shari'ance ma yanzu za a bai wa yarinya dama ta auri wanda take so, saɓanin farkon aurenta da aka yi mata tilas. A zahirin gaskiya ba yadda Salma bata yi zille akan auren Aliyu ba, ni na kafe kai da fata akan dole sai ta aure shi. Bata watsa min ƙasa a ido ba, kasancewar ta yarinya ce mai sanin ya kamata. Ta yi min biyayya sosai, ta yi min alƙawarin zata zama da Aliyu a kowane hali da zata tsinci kanta a cikin shi, daɗi ko wuya zata jure. Sai gashi kwatsam Allah ya kawo rabuwar su. To kinga ban yi adalci ba sam a gare ta idan har na ƙara tilasta ta akan sai ta ƙara auren Aliyu. Amma duk da haka ni abin farin ciki ne idan har suka haɗa kansu. Don haka ki sanar da shi idan har da gaske yana da ra'ayin sake aurenta, to ya shiga cikin jerin masoyanta masu neman aurenta. Idan har da rabon shi, to za mu bi sa da addu'ar zaman lafiya. Fatan mu kawai a duk inda alkhairi yake Allah ya tabbatar da shi. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce amin.